Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dawowa a cikin littafin Uwar Harka. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zarar mun ɗora.
Kayan daɗi muke ci a gida, babu wani tsangwama da ake yi mana yanzu. Bayan kamar kwana 4 tsakanin cikin dare muna hira a falon gidanmu, sai Hajiya ta fito ta zauna a gefenmu, duk muka yi shiru.
Bismillahirrahmanirrahim. Uwar Harka, kashi na 4.
A gefenmu duk muka yi shiru. Waya take yi a lokacin, amma saboda ladabi sai duk muka yi tsit wurin. Tana gama wayan ta kai dibanta gare mu. Lokacin ta yi wani ɗan gyaran murya, sai duk muka ƙara mai da hankalinmu gare ta. Ta ce, duk ina son ku bani hankalinku nan ku saurare ni da kyau. Muka yi shiru, cikin ladabi ta fara magana. Ta ce, dukkanku ku biyar za mu bar ƙasar nan zuwa ƙasar Makka gobe da asuba insha Allah. Na sai da gidana da wasu 'yan abubuwa na saboda tafiyar mu. Na san cewa ba za mu daɗe ba, shi yasa ban faɗa ma kowa cikin 'yan uwanku ba, saboda da zaran an gama aikin hajji za mu dawo nan Kano mu ci gaba da sana'ar mu. Na ga su Sukaina duk suna ta murna, sai Anti Ruƙayya ce na ga bata wani murna sosai kamar sauran. Na ga kowa ya shiga haɗa kayan shi, sai Hajiya ta shiga ɗakin namu da kanta. Ta ce mana, ba wasu kaya masu yawa za ku ɗauka ba, kada ya wuce kala biyu, ku bar sauran idan mun dawo sai ku yi amfani da shi. A haka muka ɗan tsinci ɗan abin da muke so, muka bar sauran da niyyar in mun dawo mu kwashi abin mu zuwa gida. Tun da asuba masu adaidaita sahu suka zo suka kwashe mu zuwa filin jirgi. Hajiyar mu ce da wasu suke ta zirga-zirga a wurin, mu dai muna gefe guda muna jiran yadda za a yi da mu. Barci nake ji ina hamma, Rukayya ta ce in kwanta a jikinta kafin hajiyar mu ta zo ɗaukan mu. Ina cikin barci na ji ana tashi na. Na tashi firgigit, na ga an ba mu wasu ƙunshin kaya, an ce kowa ga nashi. Wai goro ne a ciki da su kayan miya irin namu na nan ƙasar. Wasu kuma wai turamen zani ne a cikin ƙunshin da su kayan amfanin mata. Barcin da ban ƙara yi ba kenan. Duk inda za mu don a auna mu, mun je an muna komai da ya kamata. Kuma cikin ikon Allah kayanmu ya samu tafiya saboda an haɗa mu da wasu mutane can daban, wai da su za mu.
Allah mai iko, wai yau ni Fatima Muhammad Sani ce a cikin jirgin sama zuwa Makka, wai a sanadin 'yar aiki, yau kuma sunana ya koma Takari. Dogon Daji. A gaskiya kamar yadda mai gari ya yi alkawarin cewa zai taimaka, haka ɗin ne kuwa, don ya taimaka sosai wurin neman Gajiye. Ya kuma faɗi a masallacin Juma'a a taimaka a yi wa Fadimata addu'a Allah ya dawo mana da ita gida lafiya. Ai kuwa mutanen ƙauyenmu suka saka Gajiye a gaba da tsinuwa da Allah wadai da ita. Wasu suka ce ai ta yi ma inna magani ne kafin ta ɗauke ni. Wasu kuma suna faɗin ai kwaɗayi ne ya kai inna ba da ni. Wani gefen kuma sun ce ai an faɗa masu an sayar da ni ne wurin 'yan yankan kai don Gajiye har ta yi arziki a birni. Wannan maganganu su ne suka ƙara tayar ma inna da hankali sosai. Duk ta bi ta rame, ba ta cikin hayyacinta sosai yanzu. Hafsat ma da ta fita sai ta dawo gida da kukanta saboda gorin da ake mata a cikin gari. Inna kullum tana kai kukanta ga Allah, Allah ya tsare mata Fadimarta duk inda take, tana kuma tuba da cin amanar marainiyar da ta yi. Ana cikin haka kawai sai ga Gajiye wani mutumin ƙauyenmu ya gani a Abuja a kasuwan Wuse. Bata gan shi ba, ya yi ta binta har ya ga gidan da take. Ya tambaya ko nan take, aka ce mashi eh, lallai a nan take zaune tana haya. Ya aika gida cewa ya ga Gajiye, har ma gidan da take zaune ya bincika an faɗa mishi. Cikin kwana 2 mutanen Dogon Daji suka zo wurin wannan mutumin. Da taimakon jami'an tsaro aka kama ta. Tana ta faɗa tana faɗin ita mai tai da za a zo har nan inda take zaune a yi mata cin zarafi irin haka. Suka ce ai kawai ta zo gida, mai gari ne ke biɗanta. Ko da aka isa Dogon Daji da ita, tana wani wuri-wuri da ido har aka kira inna 'yar kuli ta zo ƙofar gidan mai gari. Mai gari ya gyaran murya ya buɗe taro da addu'a da kuma yi ma mutanen shi nasiha na su ji tsoron Allah a duk lamarinsu na duniya, su sa Allah a gaba saboda zafin nema baya kawo samu. Bayan dogon jawabin mai gari sai duk jikin Gajiye ya yi sanyi. Gaba ɗaya an ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Ko magana ta kasa yi, sai gyara zama take. Duk da sanyin da ake yi, ita zufa take yi kawai. Kafin mai gari ya yi bayanin shi.
Sai ta ce, "A gaskiya mai gari, na san na cuci 'yar Kulu. Ne mata wayo na ɗauki 'yar ɗiyarta da sunan zuwa ganin gida wurina. Gaskiya al'amarin dai shine na kai yarinyar Kano wurin aiki ne, ba wai sayar da ita ne ba. Wurin wata aminiyata na kai ta aikatau a Kano. Kuma gaskiya an bani kuɗin aikinta na shekara na cinye, saboda haka ne ma yasa ban dawo gida ba don gudun kada mu haɗu da 'yar Kulu." Tana kaiwa nan duk sai wurin ya ɗauki salati. Wasu suna tama Gajiya tir da Allah wadai da halin kwaɗayi irin nata. Sai da mai gari ya yi da gaske ya samu wurin ya yi shiru. Aka natsu, mai gari ya ce, ko Gajiya za ta kai su Malam Sale da wasu mutane biyu inda Fadima take su ɗauko ta? Ta ce eh, za ta kai su insha Allah. Sai dai gaskiya ba ta da kuɗin da za ta biya Hajiya mai sharwali. Mai gari ya ce kada ta damu, shi zai biya Hajiya kuɗinta. Aka shirya yadda tafiyan zai kasance idan an tashi. Daga ƙarshe Gajiya ta roƙi gafara Inna 'yar Kulu, tana hawaye tana roƙon gafara. Mai gari ya haɗa musu tafiya zuwa Kano wajen ɗauko Fadima. Tun ƙarfe 6 na safe suka bar garin Dogon Daji zuwa Kano. Sun isa Kano da ƙarfe 2 rana, sai da suka je suka ci abinci tukun kafin suka wuce shagon Hajiya. Ko da suka je shagon Hajiya, sai Gajiya ta ga wurin duk ya canja mata. Ta isa wurin, wata mata ce fara kakkaura da ta gani tana gyara wuta, ta yi mata sallama. Matar ta amsa mata cikin Hausanta na alamar harshen yare. Bayan sun gaisa da matar, take tambayar ta Hajiya mai sharwali mai wannan shagon. Sai matar ta ce gaskiya bata santa ba ma, don ita sayan shagon ta yi wurin dillalai. Aiko Gajiya ta ɗaura hannu a kai ta fara kurma ihu tana faɗin ta shiga uku ita Gajiya haihuwar mutum biyu. Ina mai sharwali ta tafi da ɗiyar mutane? Ita dai wannan matar ta ce wallahi bata sani ba, don ita daga Lagos ta zo Kano ta sai shago, ita 'yar Ghana ce. Gajiya sai ihu take kurmawa, mutane na ta kallonta. A haka mutane suka taru aka zagaye su don jin ba'asi. Wakilin sarki ya ce, ai dama mun san ƙarya kike yi, mutuniyar banza kawai. Kin zo kin sayar da yarinya kin gudu, ki ce wai a nan kika kawo ta. Gajiya sai sharɓan kuka take yi tana neman agaji. Ana cikin haka sai ga wani ɗan tsoho ya zo ya tambayi ba'asin abin da yake faruwa. Aka gaya mai komai, ya shiru na wani ɗan lokaci. Can ya ce gaskiya in dai matar da ya sani ne tana sai da abinci a wannan shagon, ta sai da shagon ta wuce Saudiya da yaranta duka. Yau kusan kwana 3 kenan da tafiyanta, kuma shago da gidanta da shi aka yi cinikinsu duk ta sayar ta bar ƙasar. Mun isa filin jirgin Jidda lafiya, muka bi layin bincike aka yi mana screening. Na shiga ƙasar da niyyar za mu yi sati 2 muna ibada. Muna fitowa wajen sai ga Hajiya Zinare tare da wani baƙin mutum sun zo ɗaukar mu. Tun a mota aka fara hiran harka zai yi kyau tunda babu wanda ya samu matsala daga cikinmu. Wani gida aka kai mu, mu kan sai kallo muke mun ga Larabawa da kuma yanayin ƙasar tasu. Mun ɗan zauna bai fi minti 10 ba aka ɗan bamu abinci, ba wai don mun ƙoshi ba. Rukayya ce ta ce min in tashi mu yi ramuwar sallar da ba mu yi ba. Muna cikin sallah sai ga Hajiya Zinare da wani sun shigo suna faɗin oyoyo, kowa ta kawo bizanta za a ajiye mata kafin mu koma don kada ya ɓace a hannunmu. Jiki na rawa muka miƙa ma Hajiya Zinare, sai kawai ta dawo ta gabanmu ta ce, ina son kowa ya saurare ni da kyau. Ta nuna mana biza ɗin ta ce, kun ga wannan? Muka ce eh. Ta ce to idan ba da shi ba babu batun komawa gida Najeriya sam. Saboda haka mun karɓe na kowaccen ku ne, sai kowannen ku ya kawo mana kuɗin da muka biya masa aka haɗa wannan biza ɗin kuma ya ba da riba a sama, sannan za mu ba mutum abin shi ya koma gida. Wani irin ihu na ji Yumma ta yi cikin kuka tana faɗin, don Allah Hajiya ku yi haƙuri ku mai da mu gida, don Allah kada ku bar mu a nan. Ke rufe mana baki, kin ji? In ji ƙaton mutumin da suke tare da Zinaru ya ce ma Yumma. Sauran ma kuka na ga suna yi, ni dai ina tsaye ina kallon su ido wuri-wuri da ni. Daga nan aka kwashe mu lokacin dare ya fara zuwa wani wuri mai ɗan nisa saman wani dutse gidan yake ɗan ƙarami, da ganin ginin gidan kasan na da ne kuma na talakawa ne. Muna fita motar Hajiya Zinare ta karɓi kayan su goron da muka zo da shi, ta ce ma Hajiya sai ta dawo za ta ji yadda za a yi. Tunda Hajiya Zinare ta ajiye mu bata leƙo ba, ga yunwa ga matsi ya ishe mu. Hajiyanmu ta ɗan shiga damuwa rashin ganin dawowar Zinaru, wacce ta tafi da ɗan kuɗin da Hajiya ta ƙulla za mu je mu ja jari da shi. Wata maƙwabciyar gidan da muke, Laila 'yar Katsina, ita ce ta ɗan taimaka mana da abin da za mu ci. Dan bata ga lallai Zinare za ta dawo ba, kuma da alama ta yaudari Hajiyanmu ne. Sai Hajiya Laila bata nuna ma Hajiya ai yaudaranta aka yi ba, sai ta ba Hajiya shawaran wai mai zai hana mu fara biɗan kuɗi tunda muna da yawa. Shawarar matar Hajiyanmu ta ɗauka.
Ita ta ma Hajiya hanyoyi kala-kala don mu fara sana'a a Jidda. Aiki aka samo mana a gidajen Larabawa don mu samu abin kula da kanmu. Gidan wasu Turawa na samu aka kai ni inda zan dinga kula ma matar da yaronta na goye. Gaskiya na ji daɗin aiki a gidan saboda da Turanci muke magana. Ita kuma antina Ruƙayya goge-goge aka samo mata a wani ma'aikata. Sai dai Hajiya Laila ta ce aikin ba mai daɗewa ba ne, za mu bari mu koma Riyadh ne saboda can an fi samun kuɗi. Uwar ɗaki na Rita ba laifi gaskiya, iyaka ta ɗaukan yaro in ɗan mishi wasa, sai kuma da dare idan nani ɗin shi ta tafi gida ne nake aikin. Amma ina samun kulawa sosai daga wajen Rita. Ina yarinta sosai a lokacin, don haka ban damu da komai na duniya ba. A lokacin da za mu fara aikin an muna huɗuba cewa ba ga albashi kawai za mu dogara ba, za mu ɗan rinƙa haɗawa da dabarun samun kuɗi, ba wai mu ce sai abin da aka ba mu ba. 'Yan uwana kowa na nashi aikin daidai, sun fara sabawa da aikin biɗan kuɗi. Ranar Lahadi da mutanen gidanmu za su je wurin biɗan ibadansu, sai suka sauke ni a gida wurin Hajiya kafin su dawo. Na samu Hajiyarmu ba ta jin daɗin jikinta, don abin da aka bani in kawo mata. Da ƙyar ta iya ɗaga idonta ta gani ko meye a cikin ƙaton ledar da na shigo da shi. Duk Hajiya sai na ga ta bani tausayi sosai. Amai ta fara yi, can kuma sai ga gudawa. Na kama ta na kai ta banɗaki na gyara mata jiki. Ti mai kauri na haɗa mata daga cikin kayan tin da aka bani in zo da shi daga gidan aikina. Hajiya bata daɗe da kwantawa ba sai barci ya ɗauke ta. Na tashi na ɗan gyara mata ɗan tsukakken ɗakin namu. Daidai na gama gyaran Ruƙayya ta dawo daga wurin aikinta. Mun yi murnar ganin junanmu sosai da Ruƙayya ta rungume ni tana hawaye. Sai na sa hannu na share mata na ce, "Kai anti, ki bar kuka mana." Ta ce, "Fadima, ai dole in yi kuka tunda ban san ranar da za mu bar wannan ƙasar zuwa gida ba." Na ce mata ai babu komai. Mun ɗan jima muna hira, tana tambaya ta labarin inda nake aiki da kuma yadda nake zama da su. Ta ce, "Fadima, don Allah duk rintsi kada ki yarda ki zubar da mutuncin ki na ɗiya mace, ki kama darajar kanki don Allah har zuwa lokacin da Allah zai kawo mana mafita." Na ce mata to. Iyayen gidana suka dawo, suka zo suka ɗauke ni muka koma gida. Kamar yadda aka ce aikin wata 2 zuwa 3 za mu yi, haka ɗin ne kuwa. Sai dai ni abin ya yi min daidai, don dai uwayen ɗaki na ma sun gama contract ɗinsu za su koma garinsu. Kayan amfani masu yawa na samu wurinsu na kawo ma Hajiya ta sayar, muka haɗa 'yan kuɗinmu muka ƙulla sai birnin Riyadh. Gari ne mai cike da jama'a kala-kala, kasancewar garin shine babban birnin ƙasar Saudiyya. Ba mu sha wani wahala ba sam wajen samun aiki gaskiya. Da taimakon Hajiya Laila muka samu wuraren ayyukanmu, still wani gidan reno aka ƙara kai ni. Wannan karon wani ƙaton gida aka kai ni mai kyau, ga shuke-shuke iri-iri a gidan. Muna shiga gidan na ga tun da nake ban taɓa ganin gida irin wannan ba. Cikin gidan wani swimming pool ne, ga ruwa yana ɓulɓulowa ta cikin wasu duwatsu. Suna ba wa grass carpet ruwa da fulawoyi. Abin tamkar a fim nake kallo ba ido biyu ba. Dan dai ni ban taɓa ganin irin haka ba a rayuwata. Ina ta murna murna a rayuwata zan ji daɗi, ashe ba gidan da muke nufin zuwa ba ne muka shiga. Bayan Hajiya ta yi sallama, wani ɗan matashi mutum ya fito. Cikin harshen Larabci yake tambayan mu wa muke biɗa ne. Gidan Alshahid bin Usman muka zo. Sai ya ce mata ai ba nan ba ne, sai ta ƙara gaba. Kusan gidan iri ɗaya ne, amma dai akwai bambanci a ginin gidan. Ɗan bambancin kaɗan ne. Muna shiga cikin gidan muka iske wata balarabiyar mata a katafaren falonta na alfarma tana kallon talabijin, tashar Makka ce daidai lokacin da suke sallar azahar. Matar ba wata babba bace ita ma, tana sanye da doguwar riga mai wani ɗan ƙaramin hijab a kanta. Carbi riƙe a hannunta guda, tana ja a hankali cikin nutsuwa. Ta amsa mana sallamar mu cikin fara'a. A daidai lokacin kuma ta miƙe ta zo da fara'arta ta tare mu. Suka rungume juna ita da Hajiya Laila, ta sumbaci gefen kumatun Hajiya Laila. Ni dai ina gefe ina kallon ikon Allah. Wai ashe gaisuwa ce hakan? Sai kuma na ji sun bige da yaren Larabci. Ina ɗan gefe tsaye na ga Hajiya Laila tana magana tana nuna ni. Da alamar magana ta ake. Dariya na ga sun sa har fararen haƙoran matar ya ɗan bayyana a waje. Hannu matar ta miƙa min alamar in zo gurinta. Na zo, ta yi min yadda suka gaisa da Hajiya. Sai ta ɗan lakaci kumatuna ta yi wani magana cikin Larabci. Ta ja hannuna ta zaunar da ni kusa da ita. Magana cikin Larabci take faɗin wai gaskiya tana so na. Sai dai na yi ƙarama da aiki, amma idan zan iya yi mata renon yarinyar ta za ta ɗauke ni. Tana shafar kaina tana magana cikin mutunci da girmamawa. Suka yi cinikin aikina da Hajiya Laila. Mama Nailabin ta shiga ɗaki ta ɗauko kuɗi masu yawa wanda ni a lokacin ban san adadinsu ba, ta ba Hajiya Laila. Wai kuɗin aiki na ne. Hajiya Laila ta kira ni gefe ta ce min to ita za ta wuce, don Allah in kula da aikina, kada in bari in samu matsala ko kaɗan daga fannina.
Dan maman Nailabin tana da kirki sosai. Tun daga wannan rana aikina ya fara a gidan Alshahid bin Osman. Ni duk wannan abin da ake yi hankalina yana can a wancan gidan da muka fara shiga na farko. Ina son in koma wurin ruwan nan da na ga yana fita a cikin duwatsun nan da ke malala a grass carpet. Ɗaki guda aka bani ni kaɗai, ɗakin babu dai ne kawai babu a cikin shi. Dan dai wasu abin ma dai ni ban taɓa gani ba. Ko da na yi zama wurin Madam Rita a Jidda muna kallon fim ɗinsu na Turawa, amma ban ga irin haɗuwa haka ba. Maman Nailabin mace ce mai yawan ibada, ga nutsuwa da kuma son darajar mutum. Ita ma a nata ɓangaren tana jin daɗin yadda nake kula mata da 'yarta sosai, musamman goya ta da nake yi anytime. Abin da ban sani ba, ashe akwai kyamara a ɗakina, suna kallon duk wani abin da zan ma 'yarsu. Kusan kwana 7 ana ɗaukar irin kula da nake wa Nailabin ɗin. Abin ya ba su mamaki, dan idan tana kuka ne ta lallashinta ba ta yi shiru ba, ni ma kukan nake. A cikin kukan kuma zan jawo yarinyar in ta lallashinta, sai mun gaji mun yi shiru dan kanmu. Barci kuma kusan a jikina take yin shi, ko a goye ko a jikina. Jin daɗin hakan ya sa baban Nailabin ya sayo min kayan sawa iri-iri. Idan ka gani ba za ka ce Fadimar ƙauye ba ce, saboda son da nake yi wa Nailabin da kula da ita tsakani da Allah ya sa iyayenta suka yi sha'awar taimaka min. Makarantar da ke unguwarsu suka sa ni makaranta ce ta 'ya'yan masu kuɗin ƙasar, sai wane da wane ke makarantar. Komai toshewar ƙwaƙwalwarka dole ka san abu kafin wata 2. Ranar Alhamis da Juma'a ba ma zuwa, amma Lahadi da Asabar har da yamma muke zuwa. Hakan ya sa suka ɗauki wata 'yar aikin don kula da Nailabin. Ita wannan matar Balarabiya ce 'yar uwarsu. Tun da na tafi gidan aiki na ban ƙara jin labarin 'yan uwan tafiyata ba. Karatu da rainon Nailabin kawai na sa a gabana. Duk lokacin da zan wuce makaranta sai na leƙa wannan gida na kusa da mu in dinga kallon yadda ruwa ke fitowa cikin dutse yana zuba a ƙasa. Cikin haka wata rana na leƙa na ga ba kowa a wajen gidan. Cikin sanda na lallaɓa har na je inda ruwan yake fitowa. Na dinga tara hannuna ruwan yana zubo min. Sam ban ji ƙaran buɗe ƙofar da aka yi ba daga cikin gidan. Wani Balarabe ne a bayana cikin jallabiya fara, sai kanshi sanye da jar hula, da alama faɗa yake min. Bayan shi wani farin mutum ne sanye cikin ƙananan kaya, wando jeans sai wata baƙar riga tight shirt mai guntun hannu. Hannun shi na riƙe da waya yana yi. Cikin fushi na farkon ya yi niyyar jawo ni baya, amma sai wannan wanda nake gani da alama shine oga ya ɗaga mai hannu ciki.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu
da zarar mun ɗora.